أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai wadda suka shafi addinin Musulunci. A yau ma insha Allahu rabbi kuna tare da mu akan fassarar mafarki wadda wani dan uwa mai suna Abdul ya mana tambaya cewa mahaifiyarsa ta kira shi ta ce masa ta yi mafarkin gashi nan ta gan shi a mafarki ba shi da lafiya. To idan har ya zama uwa ta yi mafarkin ɗanta a matsayin ba shi da lafiya, so me wannan mafarki yake nufi? Malamai suka ce wannan mafarki yana ɗauke da abubuwa guda shida. Na farko, mafarkin yana nuni zuwa ga damuwa da tsananin ƙauna da wannan uwa take yi wa ɗanta. Ma'ana, idan har ya zama uwa ta ganta ta yi mafarkin ɗanta ba shi da lafiya, to mafarkin yana nuna uwar ta damu da wannan ɗa nata kuma tana son sa. Don haka sai ta a shi ɗan sai ya ƙara kula, ya kuma ƙara girmama mahaifiyarsa, ya kuma ƙara sanin matsayinta da darajarta. Domin sau da yawa za ka samu mutane haka ake rayuwa, wato uwa ita ta damu da ɗa, duk damuwarsa ta dame ta, matsalarsa ta zama matsalarta, duk shige da fitar rayuwa da ita ake yi. Amma kuma daga lokacin da ɗan ya samu wata dama sai ya yi watsi da ita ko ya kau da kai gare ta ko ya rabu da ita. To wannan mafarki yana nuni zuwa ga damuwa ne da uwar take da ita da ƙauna akan wannan ɗa nata. Sai shi ɗan ya dage ya san matsayin uwarsa da kuma irin yadda ta damu da shi. Sannan kuma a gaba ta biyu, malamai suka ce mafarkin yana iya nuni zuwa ga gargaɗi ko tunatarwa. Ma'ana, shi wannan mafarki wato tunatarwa ne ake yi wa ita mahaifiyar cewa wannan ɗana ta yana buƙatar wata kulawa ta musamman. Menene kulawar? Shine idan har akwai abin da ta san yana yi mara kyau, sai ta yi ƙoƙari ta ja hankalinsa, ta masa gargaɗi, ta kuma nuna masa illar wannan abu ko ta masa nasiha. Shi ma kuma nasiha ce gare shi, tunda uwar ta gaya mar bai ta yi mafarki cewa to ya yi ƙoƙari ya kiyayi jinkirin sallah a kan lokaci, sannan rashin ba da hankali ga ibadar Allah, sannan yin sakaci da abubuwa wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da su, a ya yi ƙoƙari ya nisanta ya daina. To wannan mafarki duka yana zama gargaɗi ko tunatarwa cewa a idan yana wani abin da ya zama na sakaci ko rashin kula da ibadar Allah, to mafarkin ana nuna masa ya iya bakin ƙoƙari ya daina ya gyara, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana masa gargaɗi, baya so ya mutu akan wannan yanayi. Sannan malamai suka ce a mafarkin yana nuni zuwa ga matsala ko kuma jarrabawa. Ma'ana dai idan ita uwa ta yi mafarkin ɗanta yana cikin wannan yanayi, to abin da ake nuna mata shine ita uwa ta gane cewa ɗanta akwai wani abu da yake ciki na matsala, ko dai ta layin addininsa akwai matsala, ko kuma dai ta layin halayyarsa akwai matsala, ko ta layin wasu abubuwan nemansa akwai wata matsala, ko kuma dai wata jarrabawa tana ƙoƙarin faɗa masa a rayuwa, a harkokin rayuwarsa ta duniya, ma'ana harkar nemansa, ko kuma dai harkar ibadarsa ko tsakaninsa da Allah akwai abin da ya zama baya mai da hankali. To wannan yana nuna a matsala za ta faɗa masa. Don haka ita wannan uwa ana nuna mata ta yi ƙoƙari ta dage da yi wa wannan ɗana ta addu'a, domin wannan addu'a ita ce za ta tsamar da ɗan nata daga cikin wannan yanayi da wannan damuwa ko kunci da zai fuskanta a cikin rayuwarsa insha Allahu. Sannan malamai suka ce mafarkin yana nuni zuwa ga raunin addini ko halaye. Ma'ana shi mafarkin in an ga jinya a mafarki mutum yana kwance, Tana nufin lalle kawai jinya ce ta gangar jiki ba, tana iya zama jinya ce ta imani. Ma'ana dai baya bin umarnin Allah, ɗan baya yin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake so, baya yin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni, yana sakaci da ibadar Allah, to wato imanin kenan ya samu rauni, ko kuma yana yin wasu halaye wadda ba na musulunci ba, yana yin wasu halaye wanda addinin musulunci ya yi gargaɗi a kiyaye su. To wannan uwa idan ta ga wannan mafarki, ta da hankali, ta kalli rayuwar ɗanta, ta bincika idan yana da matsalar irin mummunan hali wadda ba mai kyau ba, ta yi ƙoƙari ta man nasiha, ta mar wa'azi, ta sa ya daina. In kuma a layin addini ne yake da sakaci ko yake ƙin mai da hankali, to ana so ta ja hankalinsa, ta nuna masa, ta nuna mar abin da ya kamata, domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tserar da shi a gobe alkiyama. Gaba ta biyar, malamai suka ce mafarkin yana nuni zuwa ga samun sauƙi bayan wahala. Ma'ana idan ɗan nata ko kai da kai mafarkin kana cikin wani yanayi na ƙunci ko tashin hankali ko matsala, ko kuma ita uwar ta yi mafarkin nan, to ɗan nata kuma dama yana cikin tashin hankali ko matsala ko damuwa ko wata fitinar rayuwa ko wata jarrabawa ko wani dai bala'i ya faɗa masa, to wannan mafarki yana nuna alhamdulillahi, idan har an ga a mafarkin yana rashin lafiyar kuma sai aka ga ya tashi ya warke, to wannan yana nuna wannan jarrabawa za ta ɗauke, wannan jarrabawa za a rabu da ita, za a samu sauƙi. Abubuwa nan da suke ƙuntatawa rayuwarsa ko suka zama masa matsala, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai raba shi da su, zai samu hutu, zai samu jin daɗi. Dukkan abin da ya faru na jarraba waccan, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ɗauke masa su, za a samu sauƙi. A gaba ta shida, wadda ita ce ta ƙarshe, shine mafarkin yana nuni zuwa ga muhimmancin addu'ar ita uwa. Ma'ana idan uwa ta yi sakaci ba ta wa ɗanta addu'a, to mafarkin yana nuni zuwa ga ta dawo ta mai da hankali, ta dinga yi wa ɗanta addu'a, domin addu'arta tana da matsayi ƙwarai a jikin ɗanta, kuma tana da amsuwa ƙwarai, ma'ana tana samun ijaba ƙwarai, addu'ar ana amsa ta, ko addu'ar alkhairi ko addu'ar sharri ta yi wa ɗanta, duk dai addu'ar za ta same shi. Don haka shi yasa za mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisi, yake cewa la tad'u ala auladikum. Manzon Allah ya ce kada ku yi addu'a ga 'ya'yanku. Wannan ala ɗin, masana larabci sun san cewa abin da aka yi maganar a kai addu'ar ba mai kyau ba ce. Shine mai sharhin hadisin yayi gaba ya ce ya ani du'a sharri, ya ce Annabi yana nufin addu'a ta sharri, ku kiyaye ta, kar ku yadda ku yi wa 'ya'yanku. To wannan mafarki yana nuni zuwa ga mahaifiya ta dage da yin addu'a ta alkhairi ga ɗanta ko 'ya'yanta, domin Allah ya tserar da su daga masifu na rayuwa da bala'ai da kunci da tashin hankali. Duk wannan uwa abin da ake nuna mata, addu'arta tana da muhimmanci akan ɗan da ta haifa, sai ta dage da yin addu'a domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amsa kuma ya tserar da 'ya'yanta daga cikin wani yanayi wadda ya zama ba mai kyau ba. Insha Allahu rabbi, wannan shine iya abin da za mu gabatar na wannan fassara. Insha Allahu abin da muka a nan za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai da alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kada ku manta in ku kai ƙarshen wannan bidiyo kuma na comment da sallallahu alaihi wasallam.